Ta yi tsaki ta fice tana cewa, "Duk gulmace-gulmacen da ake ina sane, ɗan iskan ƙauye ya fi na birni iya iskanci da rashin mutunci ai." Hana ta fashe da kuka kamar ranta zai fita. Nusaiba na lallashinta da ƙyar Hanna ta yi shiru, suka je suka yi alwalar magariba. Bayan sallar isha'i sun ci abinci ƙarfe 8 daidai, sai suka je suka kora ɗalibai, kowace ta fita ajinsu domin yin prep ɗin dare. Uncle Haisam ya fito daga gidansa 8:30, ya zo ya kira 'yan Hausa Club don su zo su ƙarasa gwajin wasan kwaikwayon da suke yi. Ta bayan windo ya hango Rauda tsaye a kan bencin Hanna tana ta gurza mata rashin mutunci, har cewa take da ba a san asalin Balbela ba sai ta ce Madina ne garinsu. Ya ga Hanna zaune ta yi shiru tana hawaye, ran Nusaiba ya ɓaci, ta taso ta shigar wa Hanna kamar za su da ku da Rauda. Sai Haisam ya leƙo ta windo ya yi musu tsawa, ya ce su fito waje, yana son ganin su. Suna zuwa gabansa, kallo ɗaya suka yi masa suka san babu wasa. Yau a murtuƙe yake, kasancewar sun san ɓacin ransa babu kyau. Sai kowace ta fara rawar jiki. Ya daka musu tsawa ya ce kowace ta kneel down. Bayan sun yi ne ya tambayi Nusaiba me ya faru. Nusaiba ta zayyana masa dukkanin abin da ya faru tsakanin Rauda da Hanna tun daga yamma har na yanzu. Ya juyo ya kalli Rauda ya ce, "Rauda, haka ne?" Ta gyaɗa kai gami da taɓa baki ta ce, "Haka ne, kuma gaskiya na faɗa." Haisam ya fusata da kai wa Rauda mari, ta sauri ta kwanta a ƙasa bai same ta ba. Ta ce, "Ya Haisam, yau ni za ka mara a kan Hanna?" Haisam ya shiru, hannayensa cikin aljihu, kansa a sunkuya a ƙasa. Can ya ɗago ya ce da Nusaiba ta tashi ta shiga aji. Ya dubi Rauda wacce ke durƙushe a kan gwiwarta gabansa. Rauda ta rushe da kuka. Haisam ya ce, "Rauda, tun ba yau ba, tun kuna aji ɗaya na lura kin kafa wa Hanna karan zuƙa a makarantar nan. Yanzu ke kaɗai kika rage a cikin masu takura Hanna. Zan iya ɗaukan kowane irin mataki a kanki muddin baki fita harkar Hanna ba. Ki kiyaye, idan kuma kin ƙi, ni zan fi ki farin ciki don za ki ga abin da zan zartar a kanki. Ko Amratu 'yar shekara 7 zan iya hukunta ta muddin ta nemi takura a Hanna. Wannan alkawari ne wa Allah, kuma sai na cika shi don Hanna amana ce a wajena." Kamar a mafarki Rauda take jin kalaman ya Haisam, tana faɗa a ranta lallai abin nasa babba ne da gaske yake. Daga ƙarshe ce ta shiga aji. Tana sharɓar kuka ta miƙe a fusace ta shiga aji. Ya shigo shi ma ajin ya kalli Hanna wacce ido ya yi jawur don kuka, ya ce, "Hanna, ki kira sauran 'yan Hausa Club ku taho hall ku same ni mu ƙarasa rehearsal ɗin." Cikin ladabi Hanna ta amsa masa, ya fita ya nufi hall. Hanna ta ce wa Rauda, "Mu je hall, ya Haisam na kira." Rauda ta ɗago ta harara Hanna ta ce, "Ba zan je ba, kuma na fita daga club ɗin, ko za a sa ni dole ne?" Hanna za ta ce wani abu, Nusaiba ta ja hannunta ta ce, "Ƙyale ta, mu tafi. Kira sauran." Hutu ya kusa ƙarewa, ana shirye-shiryen fara first term examination, wato jarabawar farkon zango. Kowace ɗaliba karatu take haiƙam. Sun yi jaraba an ba su sakamako kafin ranar hutu. Hanna ce dai ta zo ta ɗaya a ajinsu, Rauda ta biyu, Nusaiba ta uku. Ranar hutu bayan an yi assembly hutu da wurwuri kafin kowa ya fara tafiya, Haisam ya zo ya samu Hanna da Rauda da Nusaiba da kuma wasu ƙawayensa a zazzaune a kan barandar hall suna ta hira. Bayan sun gaishe da shi ya ce, "Hanna, taso, ga Safiyanu ya zo ɗaukar ki. Idan muka sauke ki a gidan uwar biyu, za mu wuce da shi ɗan Musa can jihar Katsina, a can yake neman aure. Za mu kai kayan gaisuwar surkai."